إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، a ci gaba da darussan Kitabul Kaba'ir na al'imamu الذهبي رحمه الله ونفعنا الله بعلومه. Alhamdulillah, yau Asabar a ranar 22 ga watan Zulka'ada, bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1442, daidai da ranar 3 ga watan 7, 2021. Insha Allahu za mu tashi a alkabiratu thaminatu wa thalathun, kabira na 38. Matashiyar wannan kabira ko maudu'inta at-ta'allumu lid-dunya wa kitmanul ilm. Zai magana akan neman ilimi don duniya da kuma ɓoye ilimi laifi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tattali narko na azaba akan haka. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya ce kadai yakhsha Allah min ibadihi ulama, malamai ne kadai suke jin tsoron Allah daga cikin bayin shi. Ya'ani abinda wannan ayat take nufi, al'ulama billahi azza wa jal, waɗanda suka san Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya yi fassaran wannan aya, ya ce yuridu, abinda ayat take nufi, innama ya khafuni min khalqihi, waɗanda suke jin tsoro na daga cikin halitta ta, man alima jabaruti, shine wanda ya san ƙarfi na, wa izzati, da buwayata, wa sultani, da mulkina. Da haka sai da ilimi ne ake sanin ƙarfin Allah da buwayar Allah da mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ayat ta ce kaɗai waɗanda suke jin tsoron Allah su ne malamai. Ibn Abbas ya ce waɗanda suka san ƙarfin Allah, suka san buwayar Allah, suka san kuma mulki na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ƙala Mujahid, al-imamul Mujahid wa Sha'abi suka ce al'alimu man khafa Allah ta'ala, malami shine wanda yake jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Rabi'u bin Anas, Rabi' ibn Anas rahimahullah yace man lam yakhsha Allah falaysa bi'alimin, duk wanda baya tsoron Allah to ba malami bane. Wa qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yace innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinat, lalle waɗanda suke ɓoye abinda muka saukar na daga hujjoji, wal huda, da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan mun bayyana wa mutane a cikin littafi, to waɗanda suke ɓoyewa, ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsinewa, wa yal'anuhumul la'inun, kuma masu tsinuwa suka tsine musu. Da wannan ayar ne ya tabbata cewa ɓoye ilimi kabiratun ne minal kaba'ir, saboda Allah ya ce yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. A farkon littafin, na san malamin da ya fara karantar da littafin ya muku bayani abinda ake nufi da kaba'ira, su ne manyan zunuban da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattali narko a kansu da nassi na Alƙur'ani ko kuma da nassi na hadisi ingantacce. To nan wurin ga nassi na Alƙur'ani, yal'anuhumullah, Allah yana tsine musu. To duk wani abun da kaji an ce idan mutum ya yi Allah ya tsine me, to kabiratun ce minal kaba'ir. Malam ya ce nazalat hadhihi al-aya fi ulama'il yahud, wannan aya ta narkon azaba akan masu ɓoye ilimi ta sauka ne akan malaman Yahudawa. Wa arada bil bayyinat, abinda ake nufi da yaktumuna ma anzalna min al bayyinat ar-rajam, Abin da ya zo a cikin Attaura na jefe mazinaci, wal hudud, da kuma haddoji, wal ahkam, da hukunce-hukunce. Wa bil huda, abin da ake nufi da suna ɓoye shari'a shine amru Muhammadin, al'amarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wa na'atahu, da siffofin shi da suka zo a cikin Attaura, min ba'di ma bayyanahu linnasi, bayan mun bayyana wa mutane, ai bani Isra'ila, fil kitabi, ai fit taurata, a cikin Attaura. Ula'ika, wa'annan, ya'ani alladhina yaktumun, wa'anda suke ɓoye hujjoji da shari'ar Allah, yal'anuhumullahu, Allah yana tsine musu, wa yal'anuhumul la'inun, sauran masu tsinuwa suna tsine musu. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, kullu shay'in, komai yana tsinewa waɗanda suke ɓoye ilimi, illal jinna wal insa, sai dai mutum da aljani, shine su ne mu ne mu san abin da ake ba, amma sauran halittun Allah dukkan suna tsinewa masu ɓoye ilimi. A daidai wannan gaba na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tanaji narko na azaba akan waɗanda suke ɓoye ilimi, to ya zama na dole ne mu san wani abu, domin abin da zai baka mamaki shine duk bambance-bambancen da ake samu na ra'ayi da ƙungiyoyi da ake haihuwarsu waɗanda ba a san asalinsu ba a addini, daga baya su kawo ra'ayoyi sababbi, za ka ga cewa duk waɗannan ƙungiyoyi da waɗannan fitintunu da suke bayyana na zamani, za ga suna da'awan cewa su sun tashi ne da wannan da'awa tasu saboda ba sa so su ɓoye ilimi. Duk wanda ya taso da wata da'awa ta inkarin hadisi ne ko inkarin fiƙihu, zai zo ya ce ai yana wannan da'awa ne saboda Allah ya tsine wa masu ɓoye ilimi, shi kuma ya san wannan abun da yake faɗa gaskiya ne. Gobe idan wani ya taso da wata da'awa ta shi'anci ko zagin sahabbai da inkarin abubuwan da suke tabbatattu a Ƙur'ani da hadisi, in ka mai magana sai ya ce ai abin da yake faɗa gaskiya ne, kuma shi ba zai shiru ba dan Allah ya tsine wa mai ɓoye ilimi. Ana nan idan wani ya bullo da wata sabuwar bidi'a tashi kuma aka ce mai ya bari, zai ce shi ba zai bari ba saboda abin da yake yi gaskiya ne, kuma in bai faɗa ba Allah ya tsine wa masu ɓoye ilimi. Don haka in kun kula, duk wanda ya taso da wata ɓarna ko da wata da'awa wacce ta karkacewa hanyar magabata, za ka ga yana yin ta ne da da'awan cewa shi fa ba zai bari ba, domin idan ya bari ai ya ɓoye ilimi. Kenan duk wanda yake wata da'awa ta shirme yana da'awan cewa shi fa yana bayyana ilimi ne, kuma a zo a yi muƙabala shi ba zai daina ba saboda ai in ya daina ai ya ɓoye ilimi. To a ƙarshen ta sai ka gani, to waye mai ilimin kenan? A ƙarshen ta sai gani, to wane ne mai ilimin kenan in an tafi a haka? Wannan ya zama cewa dole ne a yi wa karatu saiti, dole ne a yi wa karatu saiti, dole ne ya kasance cewa mutane sun san menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daga Allah azza wa jal, ya karantar da sahabbai, sahabbai suka karantar da tabi'ai, aka samu abin da ake cewa as-salafus salih, magabata na ƙwarai. Wayannan bayin Allah da ake kira as-salafus salih su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wayannan manya-manyan tabi'ai da tabi'i tabi'ina. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, khairun nasi qarni, fiyayyin mutane su ne karnin da ne rayuwa a ciki, thumma alladhina yalunahum, sannan sahabbai, a sannan tabi'ai, thumma alladhina yalunahum, sannan tabi'ut tabi'in. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yaghzu fi'amun minan nas fayus'al hal fihim man sahiba Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, fayuqalu na'am, fayuftahu alaihim. Annabi ya ce da akwai shekarar da za ta zo za a tafi jihadi, sai Allah ya sanya mala'iku su tambaya, a cikin wa'annan mayaƙan akwai sahabin Annabi guda ɗaya? Sai a ce eh, da akwai sahabi cikinsu, akwai wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ba su nasara albarkacin kasancewan wannan sahabi ya tozali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi. Tafiya ta tafiya, shekaru bayan shekaru, sai a zo wata shekara a tafi jihadi, sai a ce to Hal fihim man sahiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? A cikin wannan runduna akwai wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Fa yuqalu la, sai a ce babu, duk sahabbai sun kare. Thumma yuqalu hal fihim man sahiba man sahiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Cikin su akwai wanda ya abokanci wanda ya abokanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa yuqalu na'am, a ce akwai. Fa yuftahu alaihim, sai a ba su nasara. Ana nan, ana nan, tafiya tafiya, wata shekara ta zo, sai mutane a tafi jihadi, sai a zo a tambaya, mala'iku su tambaya: hal fihim man sahiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Fa yuqalu la. Tambaya ta biyu: hal fihim man sahiba man sahiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Fa yuqalu la. Tambaya ta uku: hal fihim man sahiba man sahiba man sahiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Fa yuqalu na'am. Sai a ce akwai tabi'i tabi'ina a cikin wannan runduna, sai a yi musu buɗi sanadiyan tabi'i tabi'ina ɗin nan. To wayannan mutane yanzu sun riga sun ƙare tun tale-tale. Yanzu mu nan in ka fara mudafun da mudafun ilaihi, kana man sahiba man sahiba man sahiba man sahiba man sahiba, sai miyan bakinka ya ƙare, baka kai man sahiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba. Ƙanshinsu ma ba mu jiyo ba, sai dai a littafi. Don haka wannan matsala da ake ciki matsala ce wacce ya zama wajibi ne a yi maganinta. A ƙasashen Larabawa inda muka zauna muka ga yadda ake karatu, komai an riga an yi mai iyaka. Ba kowa ba ne zai tashi ya fito ya zo ya fara karatu yana da'awan cewa aini wannan. To yanzu ko matsalan 'yan Boko Haram da ake magana, su ma in ka tambaye su me yasa suke wannan barna, za su ce su akan daidai suke, kuma idan ba su yi haka ba sun ɓoye ilimi. Mutum ya da'awa ya kai ga kisan kai, ya ce ai in bai yi ba ai ya ɓoye ilimi ne, don haka shi fa abin da yake daidai ne, ya za ka ce ya bari? In ya bari ai ya ɓoye ilimi, kuma Allah ya tsine wa mai ɓoye ilimi. Subhanallah. Wani ya ɓantalo wata bid'ar, dan me kake yi? Ai wannan shine daidai, malam ka daina. Ya ce ba zan daina ba, in na daina Allah zai kama ni dan na ɓoye ilimi. Kowa da kaga yana wata iya tsiya da sunan addini yana da awan wai shi in bai yi ba ya ɓoye ilimi ne. Subhanallah. Saboda an bar mutane kara zube. Kowa ya sani a shekarun da suka wuce baya, shekaru kusan 30 da wani abu baya, a 40 ne babu kaɗan, bai wuce 40 ba uku ko ba huɗu ba a baya, an yi lokacin da aka so a fitar da dokan babu wanda yake da daman ya yi wa'azi, dole sai an tantance shi, an bashi a takarda na cewa an yadda ya wa'azi. Akwai waɗanda har yanzu suna nan da wannan takardan. Akwai malamin da ne magana da shi, ya ɗauko min takardan da aka tantance shi 1984, ya nuna min ID card ɗin, ya ce ka ganawa da aka bani. Wannan shine abin da ake yi a dukkan ƙasashen musulunci. Ba a yadda kawai wani ya miƙe an idar da sallar isha'i sai zai ce akara makallahu, dan Allah zan ɗan yi wa'azi na minti 2. Daga ina yake? Wallahi ba a san daga inda yake ba, ba a san daga inda yake ba. A farkon littafin Sahihi Muslim, muqaddima na Sahihi Imami Muslim, ya ambaci maganan Abdullahi dan Mas'ud, ya ce za a zo wani lokacin da mutane suna zaune, sai wani ya zo ya kawo wata magana, sai ya tafi, sai a ci gaba da yada wannan maganan. Daga baya sai a dawo a dinga tambaya, wai wannan maganan daga ina aka same ta? Sai ka ji ana cewa eh, to wani mutum ne da ya zo ya faɗa, ya sa kaya iri kaza iri kaza, amma dai ba mu san shi ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce shedan zai dinga zuwa, ba mutum ba ne, aljani ne. Shedan zai dinga zuwa cikin mutane, ya zo ya kawo musu maganan da ba su sani ba, ya gyara ta, ya zayyana su, ya faɗa musu, ya tafiya shi, ba a san ba mutum ba ne. Daga nan mutane su fara ɗauka, wani kuma ya dinga neman hujjojin da zai bata kariya, kuma da sunan cewa wai ai in bai haka ba ya ɓoye ilimi. Ta yaya za ka yi ka fahimci cewa wanda ya kashe Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Abdurrahman ibn Muljam, ka fahimci fa cewa mahaddacin Ƙur'ani ne? Lokacin da Amr bin al-As Radiyallahu anhu ya tambayi Umar ɗan Khattabi, ya ce, ya amiral mu'minina, ana ta musulunta a Misira, ana ta musulunta a Misira, saboda haka ka taimake ni da wanda zai taya ni karantar da Alƙur'ani. Umar ɗan Khattabi ya rubuta wa Amr bin al-As wasiƙa, ya ce me zan turo maka Abdurrahman bin Muljam, kuma ka sani hadda na yadda na turo maka shi, na fifita ka ne a kaina, don nima ina buƙatan shi. Masanin ƙur'ani ne, tabi'i ne, ba sahabi ba ne. Ya musulunta, ya karanci ƙur'ani, ya je ya zauna a Misir ya dinga karatu. Daga nan ya je ya fahimto wai abin da sahabbai ba su fahimta ba. Shi ma ya zo ya fara bayanin cewa ai fa innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda, ai wannan fa su masu faɗan gaskiya ne. Daga nan ne lokacin Usmanu radiyallahu anhu suka shirya tawaye. Tafiya ta tafiya, lokacin Sayyidina Ali suka zauna suka yi mutum su uku. Wannan kai Abdurrahman bin Muljam ka tafi Iraki, kai wannan ka tafi Siriya, kai kuma wannan ka tsaya a Misira. Ranan kaza ga watan kaza mun tabbatar na Iraki ya isa, na Siriya ya isa, kai kuma na Misira kana nan. To a wannan ranan a fitar da rana ɗaya, wai sai su kashe Muawiya da Sayyidina Ali da Amr bin al-As a rana ɗaya. Sai suka yi plan ɗin kwanakin da an san wanda zai tafi can ya kai, wancan zai tafi can ya kai, ya natsu, sai a yi abin rana ɗaya. Suka tsaya suka shirya plan. To Abdurrahman ibn Muljam shine wannan kisa, kuma masani ne da shaidan Umar. Amma wannan shine ya ba shi daman cewa duk abin da ka fahimta ya zama daidai, kuma duk wanda bai yi abin da ka fahimta ba to wai maƙiyin sunna ne, shi fa kawai yana ɓoye ilimi ne. Abdurrahman ibn Muljam an kashe shi yana ta kalmar shahada, yana ta tasbihi. Kai malam, me ya same ka? Wanda kake Sayyidina Ali ya ce wai baya so ne harshen shi ya daina ambaton Allah. Shi har aka kashe shi yana ganin kashe Sayyidina Ali da yayi wai a nan wurin fa yayi daidai ne, yayi da'a ne ga Allah, ya isar da saƙo ne. Don haka irin wannan wahami yana yawan zuwa mana, wahamin cewa ka fahimci abu kawai ka ɗauka wannan abun shine daidai. Ba ka duba cewa cikin magabata haka suka yi, malaman da ka taso a garinku haka suke yi. A'a, ai wannan ba hujja ba ne. So da yawa nakan ba da wani labari. Lokacin da muka taso muna ta ƙoƙarin fahimtar hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ni haka a ƙarshe ma da na je jami'a hadisi na karanta a jami'a. To kafin nan duk wanda ya sani ina da ƙoƙarin bibiyan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka karanto inda a Hambaliya aka ce wajiba ce? Na ce a'a. Ya ce to kar ka sake ka kawo abin da waɗannan malaman ba su faɗa ba. Wallahi wannan maganan ta shiga cikin jinin jikina har yau. Da na fahimci abu na faɗi abun da ban da salaf a kan shi, gwamma na riƙe fahimta ta na mutu da ita. Saboda musuluncin nan ana yin shi tsawon shekara 1400 da wani abu, ba abin da za ka faɗa mana a sallah wanda ba shi a rubuce. In dai magabata ba su faɗa ba, ka riƙe kayanka. Duk sallan da ba a yi ta ba tsawon wa'ancan shekaru, ba ma santa. Duk azumin da ba a yi shi ba tsawon wa'ancan shekaru, ba ma son shi. Duk aikin hajin da ba a yi shi ba tsawon wa'ancan shekaru, ba ma son su. Duk wata ibada da muka sani. Ɓangaren mu'amala wannan mu ta shafa. Mu'amala sukan fito iri-iri. Za a zo a tambaye ka me hukuncin cryptocurrency yanzu, za ka ba da fatawa a kai, saboda dama ita fatawa, ma'anan fatawa abin da yake sabo ne, za ka ba da fatawa a kai. To wannan shine. Amma abin da ya shafi addini, sabon ibada da ake shekara, baka da buƙata. Shikenan, bayan wannan shekara ta 2000 na tafi Misira karatu jami'an Azahar. Shikenan, ina nan muna ci gaba da karatu, muna ci gaba da karatu, alhamdulillahi ana ƙara buɗe ido, har sai muka zo kan littafin Majmu'ul Fatawi na Ibn Taimiyya. A cikin Majmu'ul Fatawi na Ibn Taimiyya sai na zo inda Ibn Taimiyya ya kawo maganan Al'imamu Ahmad ibn Hanbal. Al'imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce, la taqul ma laysa laka fihi imam. Ina karanta wannan maganan, abin da ya faɗo ƙwaƙwalwa ta maganan malamin can. Na ce ashe malam abin da ya faɗa min maganan Ahmad ibn Hanbal ne. La taqul ma laysa laka fihi imam. Kar ka sake ka faɗi maganan da baka da jagora a kanta. Aka ce jagora fa ba wai baka da wanda ya faɗa ba, wanda ya faɗa kowa ma, kowane mahaukaci ma zai iya magana. Amma wanda ya zama shi imam ne, shi ya zama imam ne, shi ne zai faɗa ka bi, ba wai kowa ba. Wani ita ce ƙa'ida wacce zai zamana kasancewa idan baka faɗi magana ba ka ɓoye ilimi, idan ya kasance wannan maganan ita ce al'a'immatu suke kai. Amma duk maganan da ba a'imma ne suke kai ba, kai ka zo ka fahimci kayanka, wallahi ka riƙe, baka ɓoye ilimi ba. Wannan kawai fahimtar ka ne, ra'ayinka ne. In dai addinin Allah ne, to magabata sun riga sun yi magana a kai sun gabatar. Magabata sun riga sun yi magana a kai sun gabatar. La taqul ma laysa laka fihi imam. Kar ka sake ka je ka janyo mana abin da in ka faɗa muka ce maka waye imam ɗinka akan wannan ra'ayin, ka ce to ai ni ai Allah bai aiko min Imam Malik ba, ni Allah bai aiko min Imam Ahmad ibn Hanbal ba, ni Allah bai aiko min Imam Shafi'i ba, ni Allah bai aiko min Imam Abu Hanifa ba, ni Qur'ani da hadisi kawai na sani, ni abin da na fahimta, ni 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 ni. Wai kai wane tukunna? Man qala ana falaisa huwa. To kai wane ne? Wai kai yaushe ka zama kai a addinin Allah? Yaushe ne ka zama kai a addinin Allah? Yaushe ka zama kai? Da haka wannan ma'auni mu riƙe shi jama'a. So da yawa in na zo kan babukan da in mun karanta babin, in muka bar babin a haka, to wani kuma daga nan zai je ya fanɗare. Shi yasa nakan so in na karanto babi na yi mai da baibayi ne mai iyaka. Kar mu tashi daga karatu akan mun karanta babin, duk wanda ya san wani abu ya ƙi faɗa Allah ya tsine me. Kai kuma ka ɗauka kawai fahimtar da kai idan baka faɗa ba kawai shikenan Allah ya tsine maka. Duk abin da ka je ka fahimta kawai, wani abin ma wahami ne na Iblis, ka je ka fara faɗa ka ce in ban faɗa ba Allah zai tsine min. Ba haka ba ne ake nufi. Ɓoye ilimi yana janyo tsinuwan Allah, amma wani ilimin? Ilimin da a'imma suka karantar da mu, ba abin da kai ka je ka fahimta ka ƙirƙiro ba, sannan kuma ka ce dole a yi da'awa a kai. Domin yanzu mun shiga wani hali, wata musiba, cewa duk abin da na fahimta, idan baka fahimci yadda na fahimta ba, ba ka san annabi, ba ka san hadisi. Mutane sun kasa bambance cewa ga hadisi ya inganta, amma abin da ka faɗa game da hadisin yana iya zama fahimtar ka ce.
Don haka ni yanzu na yadda da hadisin, amma fahimtar ka ce nake da matsala da ita. To wani sai ya ɗauki cewa duk wanda bai fahimci fahimta ta ba, to da Allah yake. Kai kuma wa ya aiko ka? Duk wanda ga aya ta zo, ga hadisi ya zo, duk wanda bai fahimci exactly yadda na fahimci hadisin nan ba, to bai san Allah da annabi. Kai kuma yaushe ka zama annabi? Sahabbai kan sukan samu saɓani wurin fahimta, malamai magabata sukan samu saɓani wurin fahimta. Al'imamu Malik baya aiki da khiyarul majlisi, amma a cikin Muwaɗɗa sai ya kawo hadisin khiyarul majlisi. Kaga wanda bai sani ba sai ya ce kai, Imam Malik baya son hadisi. A'a, ya nuna maka ya san hadisin, shi ma ya rawaici hadisin. A wannan hadisi na khiyarul majlis, Imam Malik ce ya ci cewa yayi haddasani Nafi'un an Ibn Umar qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam albayyani bil khiyar. Tsakanin Imam Malik da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyu ne kadai. Dan haka ya san hadisin fiye da kai. Ya ce amma ga uzurin da ya sa bai aiki da hadisin ba, kai kuma sai ka ce saboda kin annabi. Wal jununu fununun. Saboda haka mu fahimci wannan babi yana magana mai muhimmanci, haramcin ɓoye ilimi. Amma mu sani wani ilimi ne ake nufi idan ka ɓoye Allah ya tsine maka. Ana nufin fahimtar ka kawai? A'a, ana nufin ilimin da malaman addini suka yadda lalle ilimi ne. To shine za ka ɗauka cewa in ka ɓoye ainihin narkon azaba ya tabbata a kanka. Allah ya shirye, amma Allah ya shirye mu. Muna buƙatar mu natsu, duk wani karatu da muke yi mu natsu ya zamo ingantaccen karatu, sannan mai da'awa zuwa gare shi. Wa qala ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce ma tala'ana ithnani min almuslimin, wa'insu musulmai guda biyu ba su taɓa tsine wa junansu ba. To ka san ita tsinuwa ba ta faɗuwa banza, sai ta faɗa ga wanda ya cancance ta. To sai ya zama na musulmai ne dukkan salihan bayi ne, akan rashin fahimta ne sai suka yi faɗa har suna tsine wa juna. Shi wannan yana tsammanin wannan bai da gaskiya ne tsakani da Allah, shi ma wancan yana tsammanin wannan bai da gaskiya ne tsakani da Allah yake yi. Sai ta kai ga suna faɗa suna tsine wa juna. To dukkan su babu wanda ya cancanci tsinuwan. Shi wannan da ya tsine wa ɗan uwan shi akan uzuri ne, wancan ma da ya tsine mai akan uzuri ne, suna da tawili ingantacce. To ita tsinuwa ba ta faɗuwa banza ne. To in mutanen ƙwarai suka yi faɗa suka tsine wa junansu, to maimakon ta faɗi, tunda ba ta faɗa kan kowanne cikinsu ba, sai ta faɗa kan Yahudu da Nasara. E, su ne dustbin ɗin duk wani tsinuwa. E, duk wata tsinuwar da bar cancanci ita ba ta da subject, to subject ɗinta na nan, Yahudu da Nasara, shi kenan. Amma kai musulmi ba ta faɗawa kanka. Idan wata uwa ta yi fushi cikin jin haushi ta tsine wa ɗanta bai cancanta ba, sai da can kan Yahudu, tunda ita tsinuwa ba ta faɗuwa. Shine ya ce illa raja'at tilka la'ana al yahudu wan nasara, sai wannan tsinuwan ta koma kan Yahudu da Nasara, alladhina yaktumuna amra Muhammadin, wanda suke ɓoye al'amarin Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa sifatahu, da siffan shi. Wa qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a surata Ali Imran, ƙarshe ƙarshen suran, wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab, a yayin da Allah ya karɓi alkawari daga waɗanda ya ba littafi, latubayyinunnahu lin-nasi, sai kun bayyana wa mutane. Wannan ayar ita ce kowane da ya zo da awa zaka ji yana riƙe ta. Ai Allah da ya sanar da ni mun yi alkawari da Allah sai na faɗa. A ce malam kai shiru ka daina faɗa, ba haka sahabbai suka karantar ba. Ya ce to ni an aiko min sahabi ne? Har ka ji wani kayi mai magana ya kawo wata fahimta ta addini mara asali, ka ce mai ba haka ba ne, ai sahabi kaza ya ce, sai ya ce amalus sahabi laysa bi hujja, ni ina ruwana. Ina tsammani fa inda wani abu yake aka ce kai babanka ya ce ba haka ake ba, ai zai yi wuya ya saurin cewa kalamu abi laysa bi hujja, zai dan ji nauyin baban shi ko? To sai ga cewa waɗanda aka saukar da Qur'ani a kansu ɗin su ne wanda ba ma waiwayan fahimtar su. Mu kuma da muka zo 'yan baya baya larabcin ma ba mu iya ba, mu ne kuma wai muke so wai mu fahimtar mu za a ɗauka. Wannan rashin adalci yayi yawa. Allah ya ce wala taktumuna, wa kar ku ɓoye ilimi, Fanabadhuhu wara'a zuhurihim, suka yada wannan magana baya gare su, washtarau bihi thamanan qalila, suka zaɓi wani abin duniya na kuɗi qalilan. Fa bi'sa ma yashtaruna, tur da zaɓin da suka yi. Qala al-Wahidi, al-Imam al-Wahidi masanan tafsiri ya ce, nazalat hadhihi al-aya fi yahudi Madina, wannan aya ta sauka akan Yahudawan Madina. Akadallahu mithaqahum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki alkawarin wa'annan Yahudawa na Madina, fi Taurati, a cikin Attaura, latubayyinunna sha'ana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cewa sai kun bayyana sha'anin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa na'atahu, da siffan shi, wa mab'athahu, da cewa Allah ya aiko shi, ga sanda za a aiko shi, ga kuma inda za a aiko shi. Wala yakhfunahu, kar su ɓoye. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Wa qala al-Hasan, al-Imam al-Hasan ya ce, hadha mithaqullah, wannan alkawari ne na Allah ta'ala, ala ulama Yahudi, akan malaman Yahudawa, an yi bayyano linnasi ma fi kutubihim, su bayyana wa mutane abin da ke cikin littafansu. Wa fihi dhikr rasulillah, a ciki akwai ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa qawluhu fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, da Allah ya ce sun yi watsi da wannan alkawari baya gare su. Qala Ibn Abbas, ai alqaw zalikal mithaqa khalfa zuhurihim, sun yi watsi da alkawarin da suka yi da Allah na faɗan gaskiya a baya gare su. Washtarau bihi thamanan qalila, sun zaɓi abin duniya kaɗan, ya'ani ma kanu ya akhudunahu min safalatihim, abin da suke karɓa daga ƙananan cikin su, bi riyasatihim fil ilmi, saboda su ne shugabanni a ilimi. Wa qawluhu fa bi'sa ma yashtaruna, tur da abin da suka siya. Qala Ibn Abbas, qabuha shira'uhum wa khasiru, siyan da suka yamu wannan kuma sun yi hasara. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a hadisin da al-Imamu Ahmad da al-Imamu Abu Dawud da suka rawaita da ingantaccen isnadi, man ta'allama ilman, duk wanda ya nemi wani ilimi, mimma yubtaga bihi wajhullah, ilimin da ake neman ganin fuskan Allah ranar tashin kiyama da shi, la ya ta'allamuhu illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya, ba dan komai ya nemi ilimin nan ba sai dan ya samu duniya, lam yajid arfal janna, ba zai samu kanshin aljanna ba, ya'ani rihaha, wato kanshin aljannan. Rawahu Abu Dawud. Wa qad marra hadithu Abi Huraira, a baya mun karanta hadisin Abi Huraira makon da ya gabata, fi salasati alladhina yushabuna ila an-nar, mutane uku da ake jan su a fuskan su akan wuta. Ahaduhum alladhi yuqalu lahu, ɗaya daga cikin setin farko a 'yan wuta za a ce me, innama ta'allamta li yuqala alimun wa qad qila, ai kai ilimi ne dan a ce kai malami ne, to an ce. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin da al-Imam Ahmad ya ruwaita da al-Imam Ibn Majah daga Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce man ibtagal ilma li yubahiya bihi al-ulama, duk wanda ya nemi ilimi dan yi alfahari da malamai, aw li yumariya bihi sufaha, ko kuma ya dinga jayayya da wawaye, aw taqbala af'idatun nasi ilaihi, aw tuqbila af'idatun nasi ilaihi, ko kuma saboda zukatan mutane duk a dawo shi ake ji, fa'ilan nari, Annabi ya ce wuta road. Duk wanda ya nemi ilimi domin duniya ko don mutane ko don shi ma a sa shi a cikin list ɗin malamai. Wa fi lafzin, a wani lafazi, adkhalahu Allahu nar, Allah zai shigar da shi wuta. Wa qala, a wani hadisin da al-Imam Ahmad ya ruwaita da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da al-Imam al-Hakim, wa qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man su'ila an ilmin, duk wanda aka tambaye shi ilimi, fa katamahu, ya ɓoye ilimin, uljima yawmal qiyamati bil jamin min narin, za a yi mai linzami na wuta a ranar tashin kiyama. Shine mai ta'alimi yake cewa, in katamtal uluma unsita hatta la tura ghayra jahilin wa balidi, wa talahabta yawmal qiyamati naran, a thumma uljimta yawmal qiyamati naran wa talahabta bil azabi shadidi, in ji mai Ta'alimul Muta'allim. To shi ma wannan hadisi ka gani, duk wanda ya ɓoye ilimi za a yi mai linzami na wuta. Ana nufin ka ɓoye ilimin da yake lalle ka tabbatar ilimin nan ingantacce ne, kuma haka ake applying ɗin ilimin, domin bayan ingancin ilimi kuma sai ka san yadda za a aiwatar da shi. Idan ka san cewa wannan maganin ingantacce ne, expiring date ɗin shi saura shekara 1, To wannan ka tabbatar da ingancin shi, to yaya prescription ɗin shan shi kuma? Shi ma wani abu ne daban. Da ka tabbatar aya ce, ka tabbatar hadisi ne, to yaya kuma ake prescription ɗin amfani da ayan ko hadisin su kuma fa? Wannan shi ma wani abu ne daban kuma bayan sanin ingancin su. To don haka in aka ce wanda ya ɓoye ilimi za a yi mai azaba ranar tashin kiyama, za a yi mai linzami na wuta, ilimin da yake ingantaccen ilimi kuma an san yadda za a aiwatar da shi. Akwai wani abu da ke faruwa. A wata rana an haɗa kwamiti na tantance limaman Juma'a. To sai ya kasance ni zan jagoranci kwamitin da za mu tantance limamai, liman da na'ibi da na'ibin na'ibi da za a ba limancin Juma'a. To cikin tambayoyi da newa ɗaya daga cikin waɗanda ake so a ba limancin ne mai wata tambaya abin da ya shafi rayuwar yau da kullum na aure ne, mai tambaya me za ka ce? Cikin amsan da ya bayar, mahallin shahidin nake so na faɗa kawai, sai ya ce cikin maganganun da ya yi, sai ya ce saboda bai kamata mutum ya zo neman fatawa a bashi ya tafi a haka dai ba a ɗora shi a kan komai ba, ba a bashi wata fatawa da zai riƙe ba. Sai na ce to kaga wannan ɗaya daga cikin kurakuranmu kenan. Kai malami an zo an ma tambaya a paracetamol a fatawa, malam ka sani ka sani, baka sani ba baka sani ba, ka je ka tambayi malamai. Yana cikin illar da muke fama da ita, a yi maka fatawa ka ce to ai bawan Allah ya zo neman fatawa, bai kamata a bar shi haka ba, bari a nema mai mafita. Eh, shi ya fita amma kai ka shiga. Eh wallahi, domin shi mai matsalar shi ranar tashin kiyama Allah ya ce fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamuna. Shi ami waye ahluz zikiri a wurin shi? Limamin unguwansu. Tunda kullum shi zai zo ya ce a daidaita sahu, jama'a ba kwa tsoron Allah. To shi shine ahluz zikiri. Don haka ya tambaye shi abin da ya bashi ya aiki da shi, shi a wurin Allah wannan bawan Allah fa ya fita. Yanzu shi ka ce kana nema mai mafita ko? To ya fita, amma kai ka shiga. Dan kai kuma saura kai, Allah zai tsare ka me yasa ka bashi wannan fatawan.
Wai yana ce ban sanin nan ba, wai kayi fishi ne. Yaushe kalman ban sani ba ta zama fishi? Malam, ba wani abu, kawai ban sani ba ne, hakan nan kawai. Kawai ka bar ni in sha shayi na in je in huta, kawai ban sani ba, shikenan an gama. To dole sai mun fahimci wannan a wannan babi da muke karantawa. Wannan babi ne mai haɗari, kuma wallahi inda mun fahimci wannan babin yadda ya kamata, da babu wata da'awa da za ta taso ta saba wa abin da muke kai na bin magabata. Ɗan Boko Haram ba zai zo ya da'awa ba, wani ɗan bid'a ba zai kawo ba da'awa ba, wani ɗan Shi'a ba zai kawo da'awa ba, wani ɗan Kala Kato ba zai kawo da'awa ba, wani Mai Tatsine ba zai kawo da'awa ba. Duk in ka fahimci cewa ayoyin nan fa da suke cewa in ka ɓoye ilimi Allah zai tsine maka, ba ana nufin fa in ka ɓoye fahimtar ka ba. A'a, ana nufin ilimin da ka tabbatar ingantaccen ilimi ne, ilimin da a'imma suke kai. Wani misali, da gangan ne wa wani limami tambaya a cikin interview da nake yi wa limamai, sai na ce me, Allah shi gafarta malam, yanzu in muka baka limancin Juma'a, sai ranar Juma'a sai aka zo sallan Juma'a sai ana ruwan sama, za ka haɗa Juma'a da la'asar babu laifi? Sai ce min, eh, zan iya haɗa Juma'a da la'asar. Ya ce to kaga wannan disqualified kenan. Ranar da zai zo ya haɗe mana Juma'a da la'asar, al'amari ya ɓaci kenan. Sai na ce me, to saboda me? Ya ce eh, ai wato ka gani me nake so, saboda me, kawai na karanta a cikin Risala, mai Risala ya ce za a haɗa Juma'a da la'asar misali. Kaga kenan ni ban da case da shi, case ɗina zai koma da mai Risala, shi ba ya fita ba. Misali ne fa jama'a, bai face ba fa, kada wani ya ce malam ya ce ya zo a Risala, bai zo ba, misali na bayar fa. To ana recording, wani yanzu zai buɗe wurin iyaka nan zai ji ya ce to next Juma'a ana sa a yi ruwa, malam ya ce akwai a Risala, babu. Eh, babu fa. To eh mana, in sai ka dinga magana kana mata iyaka, in ka saki zance to za ka tsinci magana a wani wuri. Ko ya ce min, eh to malam, cikin Izziya ne, mai Izziya ya ce eh ga shi ga inda malamai suka ce, a cikin Muguni ne kai ni ko wata mashabar ma ya kawo min manaji, in ya so na faɗa me ya za a yi, za a bi ko ba za a bi ba, amma dai ya kawo min authority, ya kawo min la taqul ma laysa laka fihi imam. Sai ce eh, za a iya yi. Na ce to saboda me? Sai ce eh to ai saboda ita sallan Juma'a ai tana madadin sallan azahar ne, to kuma ita sallan azahar ai ana iya hada da ai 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 ai, to tun da kaza to kaza, to tun da kaza to kaza, da haka za a gina mutane da ai ai. Al'amari ya lalace kenan, ba nassi kenan, sai ai ai. Eh to ai hukuncin su ɗaya da sallan azahar, to ai za a iya haɗawa ai da azahar ɗin ai da kaza. Na ce kai to kai tukunna wannan din na ji ai ai ɗinka, mu tsaya a nan. To ina ka taɓa gani an yi haka? Eh yanzu mu aje ai ai mu dawo, kar ka sake ka kawo. Sai ce eh to gaskiya dai a garinsu ko mai martaba ko gwamna, sai aka ce a jinkirta a jira, to daga nan ne ranan da ya ba a yi Juma'a ba har wurin ƙarfe 3. To ana yin Juma'a kuma la'asar ta aka yi la'asar. Na ce oho. Sai ɗaya daga cikin malaman da ke taya ni interview sai ya ce au, yanzu aikin da aka yi a garinku ya zama amalu ahlul Madina kenan. Ba da akwai Al'imam Malik ba yana kafa hujja da amalu ahlul Madina ba? Ya ce to garinku ya zama Madina kenan. Yan tun da an taɓa yi a garinku ya zama hujja. To duka irin waɗannan abubuwa ne wanda sai mun kiyaya. Don Allah ɗan uwa, idan ka fahimci abu a addinin Allah, ka tambaya ka ji malamai haka suke yi. Kar ka yadda shaiɗan ya yaudare ka ya ce maka aini ba a aiko mun malamai ba. To bari ka ji, an baka umarnin ka bi malamai. Dan Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda, sai ya ce nuwallihi ma tawalla. Aha, ai da gangan ne tambayan malam. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula Min ba'di ma tabayyana lahul huda nuwallihi ma tawalla. Kai tsaye haka ayat take? Aha, me na rage? To ashe ittiba'u sabilil mu'minina wajibi ne. Kenan in kana so ka tsira shine la tushaqiqir rasul kuma wattabi sabilal mu'minina. Shi kenan sai ka haɗa biyu, ka bi manzan Allah akan tafarkin muminai yadda malamanmu da magabatanmu suka fahimta, to shine lalle ka bi annabi. Amma ka bi annabi akan kai ba ruwanka, da akwai mushkila. Bari mu karasa wa'annan hadisai mu tsaya, sai mu tashi a mau'iza sati mai zuwa insha Allah. Ya ce wa kana min du'a'i rasulillah, daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'udhu bika min ilmin la yanfa. Yana yin addu'a yana cewa ina neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga ilimin da bai da amfani. A wannan hadisi ne mai tsayi, amma malam ya ɗan takaita hadisin, ya yanko daidai nan. Hadisin shine Allahumma inni a'udhu bika min al-ajz wal kasal wal jubn wal bukhl wal harami wa adhabil qabr wa fitnatid dajjal. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. To shine malam ya yanko daidai nan wurin. Wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Wannan shine ainihin lafazin hadisin, wanda hadisi ne ingantacce, al-Imamu Ahmad ya ruwaita, al-Imamu Muslim ya ruwaita cikin Sahihul Imami Muslim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama ilman lam ya'mal bihi lam yazidhu al-ilmu illa kibran. Duk wanda ya nemi ilimi bai aiki da ilimin ba, wannan ilimin ba abin da zai kare shi da shi sai girman kai. Insha Allah ina so na abin nan na nemi izinin ku mu tsaya a nan wurin. Eh, mu tsaya a nan, ai ba laifi mun tsaya tsakiya ko? Eh, mu tsaya nan saboda in an karanta wani hadisin ne sai ka ji kuma wani bayanin da ya kamata a yi a wurin. Gara kar a karanto mu ci gaba har ƙarfe 10 na dare, kada ranar Asabar a rage zuwa masallaci. Eh mana, to in ne dogon karatu ran Asabar ni ma ai sai dai na gane, sai dai in gaba ku. Daga ni sai ladan da liman kaɗai mai sallah mu juya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am malam. Na'am. Na'am. Wallahi ban fahimci me yake so yake. Na'am. Eh, ƙwarai ko yana da kyau mana. Eh, yana da kyau. A duk wanda yake tambaya duk sanda muka yi darasi da akwai daman da mutum zai yi tambaya. Na'am, ga wani can ma ya daga hannu. Bismillah malam. Na'am. Na'am, karatun wancan satin, masha Allah, ana nazari kenan. Na'am. Eh. Haka ne wannan. Na'am. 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 To ya yi tambaya ce kuma tambayar ta zo a hadisi da ansarta, yadda na huta ba sai ni na ba da ansan ba. Tambayar shine kaman ana karatu ne ko a makaranta ko a halka ta karatun Alkur'ani. To sai ya kasance shi duk lokacin da karatun ya zo kan shi, idan yana karatu mutane na jin daɗin karatun shi, sai a ta Allahu akbar, masha Allah, ka iya karatu. To shi kuma sai yana jin tsoron wannan masha Allah, Allahu akbar ɗin da ake yi, yana jin tsoron kai ya sa shirya. Sai ya ce gaskiya bari ma dai ya canza sauti, ya ma dai daina yi da wancan zaƙin muryan da wancan kiyaye abun nan dokoki da sauransu. Ya dai ba dai za a ce mai da ya riya ba, kuma ba za a ce mai masha Allahu ba, kuma dai bai dai ɓata karatun ba dai, amma dai ba zai dai yi wancan ba. Wata rana ga amsarka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida da daddare, ya shiga Madina, sulhu ya je yi, ziyara ya je yi wurin Abubakar da Umar ya je, ya dai dawo, tunda gidan shi duk ɗakunan shi na raɓe da masallaci ne. Ya dawo sai ya biyo ta masallaci, sai ya ji ƙira'a. Ikon Allah, ashe Abdullahi ɗan Mas'udi ne yake ta nafila a masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo ya laɓe yana ta jin karatun nan, karatun ya mai daɗi. Da ya gama ji sai ya tashi ya tafi. Washe gari sai yake cewa Abdullahi bin Mas'ud, ya ce laura aitanil bariha wa ana astami'u liqira'atik. Ya ce inda a ce jiya da ka ganni jiyan nan na laɓe ina sauraron karatunka. Sai ya ce ya Rasulallahi, lam a'rif makanak, law araftu makanak lahabbartu laka tahbiran. Ya ce ya Rasulallahi, ai ban san kana ji ba, ai ni ko da na san kana ji da na ma ƙara rera maka ita, shedan ya mutu. Yasa wato ba mai gamawa da shedan irin malami. Sanda zai zo ya ce maka kai karatun nan naka fa yayi zaƙi, riya zai shigo, sai ka ƙara mai zaƙi ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka gama da shi kenan. Gobe zai ƙara zuwa da ce maka da zaƙi ba. In ya ce maka da zaƙi, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Sai kuma malam ka ƙara zaƙin karatun. In ya zo ya ce maka karatun ka masha Allah, sai ka ce a zuciyanka ashhadu an la ilaha illallah. Kana narka mai wuta malam, kana ci gaba da karatun kakka fasa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ya Rasulullah, da na san kana ji na, ai da na ƙara rera ma sai ta fi haka daɗi ma. Ibn Mas'ud ya tunanin riya a wurin? Ba wani maganar riya. Malam ka karanta Qur'ani, shi yasa Bukhari ya ruwaita cikin ingantaccen littafin shi, Abu Dawud ya ruwaita cikin sunan ɗin shi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma azina Allahu li shay'in ma azina li nabiyyin hasan sauti yataghanna bil Qur'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da Allah yake saurara irin annabi mai sauti mai daɗi yana rera littafin da aka saukan mai. Annabawan farko an saukan musu da littattafai a Taura, Injila da sauransu. Mu kuma namu shine Alƙur'ani. A wani hadisin wanda Abu Dawud ya ruwaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an, wanda bai rera Alƙur'ani ba ma ba mu bashi. Da haka kai abin da kake yi ɗin nan, shedan yana ce maka riya ne, annabi ne dama ya ce a yi, shi kuma yana so ya ce ma kar ka yi. Shi kenan sai ka bar umarnin annabi ka bi na shedan. Ai kar ka yadda shedan ya ce ma kar ka yi kaza. Ai a lokacin ka fara turmuza hancin shi ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka faɗa a ranka, sai ka ƙara yi. In ya dawo ka ƙara ƙwala mai la ilaha illallah. Da hakan nan har zai gudu ya bakka. Amma kar ka bar ibada dan Iblis. Allah ya taimake mu. Tambaya ta ƙarshe saboda lokaci, bismillah. To ta kusa da ta ƙarshe kenan. Na'am. Ko kuma ta kusa da ta kusa da ta kusa da ta ƙarshe. Na'am. Abin malam.
To wannan babin da aka karanta yanzu yana da nasaba da ilimi wanda ya shafi addini ne kawai ko har da na boko, wanda ake ganin kamar yawancin fannonin ilimin boko yakan shafi ana yi ne don duniya.
Na'am. Na'am.
To menene alaƙar su?
Ai ya zo a cikin hadisin ƙarara, man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhullah. Ai ya faɗa a nassin hadisin, tambaya yayi, ya ce wannan hadisai da babin da muka karanta cewa kada mutum yayi ilimi dan mutane, to ilimin addini ne ko har da ilimin zamani? Na ce ai hadisin ya fito ƙarara ya faɗa, ya ce ne man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhullah, wanda ya nemi ilimi wanda shi ilimin na addini ne, neman lahira ne, sai ya yi shi don mutane, to wannan shi ake magana. Amma da Allah in ka je ya koyi injiniyarin baka yi don mutane ba, to don wa za ka yi? In ka karanta medicine baka yi shi don mutane ba, to don wa kake yi? Ha, ba dole ka karanta don ka ba mutane magani ba? Dole ka karanta don ka gina gida. Dole ka karanta, ka je kana karanta Ingilishi kuma ka zo kana mana kwamatala akan grammar, to me aka yi kenan? Ai da muna so da in karanta Ingilishi din mu je ka zama vocal, kana magana yadda ya kamata babu tuntuɓe.
Ai shi ilimin duniya dama dan duniya aka yi shi. Eh, wannan dama babu laifi ai. Eh, ka yi shi din domin ka kware din, dan Allah yana so ka iya addini, ka iya duniya. Na'am, tambaya ta ƙarshe kenan insha Allah. Na'am. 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 Nan har aka kai ga na'am. Na'am. Na'am.
Bayan an yi haka sai na ɗauki cikon kuɗi sai na bashi.
Na'am.
Bayan wata 6 sai wani ya zo. Ashe ya hau wani mota, dama mota sai da wace. Sai ya zo ya ce gashi ya yana muku mota na ya ce muku rabin 50,000. Sai suka zo sai ya ce a to ai ni ba nawa bane, wannan nawa. Sai dai a ƙara duba mota, ana ƙara duba mota ƙarƙashin sa sai aka ƙara ganin 50,000. To me rantsuwar mu da yake
Wannan motan taka ce ko motan ta shi yaron?
Ta yaron ce, ya saida ma wani.
Na'am, ma'ana kenan kuɗin ɗayan biyu, don a kyautata zato ɗayan biyu, ko sun zube cikin motan bai sani ba, ko kuma ya ɓoye ne a cikin motan da kanshi. Ai mana, ai dole sai ka ba mutane uzuri, ai baka kunce, baka kulla abu sosai ka ce dole abu ɗaya ne, sai dai in ka samu dalilin da zai sa lalle ba zai ɗauki wani ma'ana ba in banda wannan. Ɗayan biyu ne, la'alla ko kuɗin da ka ba shi kuɗin ya tashi zama a mota ya ɓoye ƙarƙashin seat, da ya tashi janyowa kawai ya janyo 200,000 ya gansa haka, ya ce shi kuma tsakani da Allah shi aka bashi. Kaga wannan na iya yiwuwa, kuma la'alla ɗin ya ɓoye ɗin ne, duk fa suna iya yiwuwa. Don haka kawai sai a bar magana akan haka, a ce to in ma tsinuwa ne ta faɗa wa Yahudawa, irin karatunmu na ɗazu. Don haka rantsuwa bata kama ka ba, mu ɗauke ta a haka. Rantsuwa bata kama yaronka ba, ta faɗa wa can su wa'yancan, ba zan faɗi sunansu ba. Allah ya sauke. Amin, amin. Nan za mu tsaya insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuranmu Allah ya yafi ba. Na'am malam. Na'am. Masha Allah. Na'am, wata baiwar Allah ta kawo turaren wuta na kamshi ta sanya a masallaci, a kansasa mala'iku su ji daɗi, mu ma mu ji daɗi. A sanya mahaifinta, ya rasu ne? A sanya mahaifinta a cikin addu'a. Insha Allah za mu sanya cikin addu'a. Na'am.
Babar mu ba lafiya, tana nan kwance a asibiti.
Na'am, na'am.
Matar Sheikh Dakta ita ma ba ta da lafiya.
Na'am, na'am. Na'am, na'am, na'am.
Shi ma har yanzu yana fama da rashin lafiya.
Na'am, subhanallah.
To duk dai a sa
Na'am, na'am, na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك أن ترحم والد تلك المرأة التي أتتنا بالبخور تتوسل به لترحم والدها. اللهم ارحم والدها، اللهم ارحم والدها، اللهم ارحم والدها، اللهم نور ضريحه. اللهم إنا نسألك الشفاء لتلك الوالدة التي هي في المستشفى، ولزوجة شيخنا الدكتور أحمد. اللهم اشفهما يا رب العالمين، اللهم اشفهما يا رب العالمين. اللهم رب الناس مذهب البأس، اشف أنت الشافي، لا شافي إلا أنت، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف القارئ، اللهم اشف قارئنا يا رب العالمين، اللهم اشف قارئنا في هذا الجامع يا رب العالمين، اللهم اشف قارئنا في هذا الجامع يا رب العالمين. اللهم رب الناس مذهب البأس، اشف أنت الشافي، لا شافي إلا أنت، شفاء لا يغادر سقما. اللهم لا تدع لنا مريضا غير مذكورا إلا شفيته. اللهم لا تدع لنا مريضا إلا شفيته. اللهم لا تدع لنا مريضا إلا شفيته. اللهم اجعلنا مخلصين لك الدين. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والسمعة. اللهم إنا نعوذ بك من الشرك الأصغر والأكبر. اللهم اشف مرضانا. اللهم ارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا. اللهم ارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا. اللهم ارحم موتانا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز.